A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin sautin ƙarar tsawa. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 366, babu laha'i, babu da yake magana akan harfin laha'i, yake cewa duk wanda ya mafarkin sautin ƙarar tsawa a cikin mafarki, yana yin nuni cewa lallai haƙiƙa wani zance ne zai zo, za a zo da shi, mai yiwuwa zancen ba za a ji daɗinsa ba. Ko kuma a'a, yana yin nuni a bisa wani zance za a samu wanda mai yiwuwa akwai bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ko kuma a wani zance za a samu wanda yake cikinsa akwai fahimta kuma akwai hankali a cikinsa, saboda ƙarar nan ana sa ran ƙara ce ta tsawon mala'iku da suke ma ruwa, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai